Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan ɗan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Ɗan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon ɗan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku Bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Oyo a mama.
A'a.
Dan da zuwa.
Yawwa, sannu Umaira. Kai, alhamdulillah. Mai da jiki yayi kyau.
Wallahi mama, alhamdulillah.
Amma na ji daɗin ganin ki da ni a haka. Allah ya ƙara lafiya.
Amin dan nabi rahmatu, amin.
Sannu Umaira.
Ta ne mama, kin ga fa har yanzu Adama bata zo ta duba ni ba. Mene mata oho? Wallahi ni kan Adama tana ban mamaki wallahi.
Haba Umaira. Ki ringa yi mutane uzuri mana. Bai san dalilin da yara ta zuwa duba ki ba.
Eh to kuma haka ne wallahi.
Shi ne fa.
Ina gama kuɗin mota ne fa. Ba mamaki kuɗin mota ne.
To, kin ji ko? Aha.
Mama.
Na'am.
Har yanzu a ce shikenan Alhaji Shehu ya ƙi ya zo.
Oh.
Kwana biyu shiru.
An zo gurin kenan. Ah, ki ci na muke akwai manufanki.
Ba haka ba ne ba mama. Yayin tsakani da Allah ai ya ɗan leƙo mako. Amma shiru hakan nan? Kai.
Haba Humaira, ai ina ƙoƙari ai. Zai zo ne ai Allah ya yarda.
Haka ne.
To ni bari shiga daga ciki. To a hankali fa. Yawa, to a hankali. Sannu.
Assalamu alaikum Abba. Wallahi Abba, abubuwan da ake min a cikin gidan nan yayi yawa. Kullum na kawo maka ƙara sai ka ce na yi haƙuri. Wallahi Abba, haƙuri na ya zo ƙarshe. Daga wannan sai wannan. Abba, ya kamata a ɗau mataki akan abin da nake fuskanta. Haƙuri na ya zo ƙarshe. Idan kuma ba haka ba wallahi Abba, ni dai ba zan gudu ba. Ko in ce zan yi wani abu. Amma zan nema wa kaina mafita. Gaskiya Abba, ya kamata ka ɗauki mataki cikin gaggawa. Domin ko da yaushe cutuwa nake yi, don Allah Abba ka taimaka mu.
Abin da nake so da ke, duk halin da kuke ciki na daɗe da saninsa, kau da kai kawai. Ku zura min ido ku gani ni kaina wani irin mataki zan ɗauka, domin ni ma fa na haƙurin nawa ya zo ƙarshe. Dama akwai abin da nake kalla nake kau da kaina ga abubuwan da suke faruwa, amma yanzu fa tunda an zo ƙarshe, to ni ma zan ɗauki matakin da ya dace.
To shikenan Abba, Allah Ubangiji ya ba da iko.
Bani shi, bani shan doki.
Abba, ga Asma'u.
Allah ya taimaki daɗin mu.
Ina mai gidan yake? Babanki nake nufi.
Ai daɗi ya daɗe da fita.
A'a. To, ni sai in ta buga waya, sai in ta bugawa ba na samun sa.
Ai daɗi, in dai ka je ka kira shi baka same shi ba, to yana gurin waccan mata Hajiya Rabi.
Ki yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ta gaya min kuma ni ma na san duk abin da kuke ciki, ba wai ban sani ba, idona yana kan ku.
Wallahi daɗi, abin da ni ma nake ta gaya mata kullum kenan. To Allah ya ƙara maka lafiya daɗi.
To na gode, Allah ya muku albarka. To shi kenan.
Mhm.
Alo, salamu alaikum.
Alhaji.
Wani abu ne yake daure mun kai. Wai an waye gari yaran nan fa gaba ɗaya fa ne ma fa suke su fi ƙarfi na a cikin gidan nan. Da ita Bulki da Asama'u sun haɗe kansu. Duk inda na ruma da abin da nake da buƙata da abin da nake so gaba ɗaya ba ma shi suke yi ba. A wai an waye gari ita Asama'u tana mata ya wata kishi ne. Shikenan ko da yaushe kuma ni shikenan duk inda in ne gaba sai su yi ma yaran nan. Ne ma fa suke su fi ƙarfi na a cikin gidan nan.
To ai tsaya da Allah dakata, naji. Abin da nake so ka gane,
Asama'u fa ni na kawo ta nan gida. Yawa, to kuma ni na ɗauko Bilkisu na kawo nan gida. To menene hikimanka na cewa za ka ɗauki mataki da kanka? Ni ya kamata ka gaya mawa. In ya so sai mu zauna mu ga menene abin da ke yiwuwa.
Alhaji Shehu, wato ni abin da yake tayar min da hankali. Wai yau kamar ni da kuma matsayin da Allah ya bani a gurin yaran nan gaba ɗayan su ma da ita Asma'u da Bilkisu. A shi kenan ban da wani yanci, ban da wani iko akan magana ina so in dawo da Hajiya Rabi gidana. Ina so in dawo da Hajiya Rabi gidana wanda kai ka san abin da ake ciki. Kuma amma shi kenan sai a wayi gari yaran nan sun haɗe kansu suna ƙoƙari sai sun hana ni abin da Allah ya halasta min, su kuma sai sun haramta min shi. Kawai dan na ce zan dawo da Hajiya Rabi gidana, to kuma laifi ne dan zan dawo da Hajiya Rabi gidana?
To ai ba na ƙi ba, da ka ta tsaya da Allah. Ka bari ta fasa kwan. Ni abin da nake so lalle ka gaya mata ta fasa kwan. Domin idan ba ta fasa wannan kwan ba aka san menene ne take nufi. To ina tabbatar maka cewa akwai fa ƙalubale babba fa.
Ko?
Ƙwarai da gaske. To ta fasa. In ta fasa kwan shi kenan. To wannan shine magana ai. To ni na gama magana ta.
Anti Bilki, alhamdulillah. Daman an ce komai nisan jifa, Anti Bilki, ƙasa yake dawowa.
Gaskiya ne.
Da alamu addu'ar da muke yi Ubangiji Allah ya dube ta kuma ya karɓe ta.
Ai kin san cewa addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza ko?
Shi yasa aka ce mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa.
Gaskiya ne. Mahaƙurci mawadaci.
Zancen banza ne. Bari in gaya muku gaskiya, zancen banza ne. Duk duniya, duk duniya na gaya maki ba inda ake dafa dutse wani har a shan romansa. Ke ci da tsakuwa billahi lizi. Ke shi kenan kurin ke abin da ke buƙata. Ke a'a, ke kin fi so ke a bar abin a yi abin da ranki yake so a faranta miki kuma mutum ya bakanta wa kansa. Shi kenan kurin.
Alhaji, bana so kana faɗa ina faɗa, amma ya zama dole. Ba zai yiwu a kawo ni cikin gidan nan da ƙafafuna guda biyu. Sanadiyar wani ibtila'i da ya faru da ni a cikin gidan nan na rasa ƙafafuna guda ɗaya ba, kuma a ce wai ba zan zauna ni kaɗai in ji daɗin rayuwata ba sai an kawo min wata cikin gidan nan, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Shi ne abin da kika faɗa. To ba za a yi abin da ranki yake so ɗin ba, sai ki tsaya akan haka ɗin kuma mu ga yadda za a yi.
Idan har kaga ta shigo cikin gidan nan, to sai ta tona wannan sirrin da take ɓoyewa wanda take cewa za ta tona, sai in har ta tona shi za ta shigo cikin gidan nan. Amma idan ba dai bata tona wannan sirrin ba, ba ita ba cikin gidan nan.
To sai ki bi ta ki shaƙe ta faɗa.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya.
Umaira. To haka ake so ai. Komai ya yi daidai. Ni wata tambaya nake so in maki. Wai Humaira, za ki aure kwanan nan?
Turƙa shi. Aini a rayuwata ta duniya na tsana aure. Wadda na gama za ta yi aure, gaskiya ina tausaya mata. Yau ko idan aka ce min wata aurenta ya mutu, ina mata jaje sosai a rayuwa, kuma ina yi mata murna.
Oh, wannan wani irin abu ne haka? Ba haka abin yake ba. Don kin yi aure kin auri wanda kuka samu matsala da shi. Shi ita halitta ta ɗan adam. In kika duba za ga wani fari ne, wani baƙi Allah ya yi shi, wani tsaka-tsaki, wani dogo, wani gajere, wani mawada ne, amma ai duk mutane ne. To halinsu ɗaya? Haka abin yake ai. Idan wani ya ɓata, sai ki ga wani ya gyara. Kin gane? Kar ki ƙara faɗar wannan. Ai ba a yin jam'i a ce duk an zama ɗaya. Humaira, yanzu in kika aure ni sai kin manta da duk wani tashin hankali da kika gani wajen wani ɗa namiji insha Allah. Domin duk mutumin da ya san Allah za ki ga yana ƙoƙari.
To shi kenan sai na samu mama, ne mata bayani. To duk yadda muka yi kuma in Allah ya yarda zan sanar da kai.
Ke kuma Allah ya sanya ki zama tawa. Eh?
Nan da nan da wuri.
Ayo,
A dai ban shigo cikin gidan nan ba da duk hakan bata faru ba.
Wace da ke? Rubutaccen al'amari ne tunda aka rubuta sai ya faru. Ko ina kika shiga, ko tandun mai aka saki haka zaki fito. To kuma wani abu ne a ciki?
Amma ai komai yana da sila.
Sila kamar yaya? Waye sila to?
Kai ne.
Na ce waye sila?
Kai ne.
To da na zama silar kuma shikenan ba za a bi ni ba ina kuma mai gida? Dan na zama silar kuma ba za a bi ni ba ina mai gida? Haka ake yi? To na dai gaya miki. Na kuma ja miki kunne akan wannan al'amari.
Ba dai Hajiya Rabi ba?
Na dai gaya miki.
Ta shigo mu gani.
To tunda gidanki ne suke shigowa, in ta tashi shigowa suke shigowa tunda gidanki ne. Alo, salamu alaikum. Wace magana? Na? Hajiya Rabi? A nan ƙofar gidan nawa kuma? To, na ji. Gafara, gafara, za ki tare mu hanya ne. Gafara nan. Na buge ki.
Matsa fa kai ya balla ki ba. Hajiya Rabi.
Ha. Munafuka, ina naki?
Ba inda zan je.
Na ce ina naki tafi? Ina naki je?
Ba inda zan je, Abba.
Wato dama kin sako sab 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 dan ki biyo ni ko? Ki gani abinda wato na fita yi sai ki guntsa ke ma ki je ki fesar. Abinda ya fito da ke kenan ko? Na ce abinda ya fito da ke kenan ko? Waye? Wato dama duk irin wata take dama ke daga cikin wanda a cikin gidan dama kike haddasa munafunci. Kuma duk wani abin ya taso kenan daga bakin ki kina guntsa zaki je ki fesa mata, ita kuma ta riƙa fama da irin wannan abubuwan da suke damunta. Ko? Ke to da
القوي ونحن الضعفاء إليك، أنت العزيز ونحن الأذلاء إليك.
Lalle Barau, amaryar nan taka nan gaba ma hana mu zuwa gidan nan za ta yi. Gashi ana ma kiranka a waya ta hana ka ɗauki wayar abokai. Wannan za ta bari ko a yi mata kishiya nan gaba wannan?
A'a, ni babu ruwa na wallahi, gashi nan ma fito da abun aiki.
Alai Shehu.
Barau?
Ka amma na ji daɗin wannan kiran naka. Wallahi tun da nake cewa ya kamata in kira ka, wai ni ina a kwana ne game da wancan magana ne.
To kai baka nan magana fa Humaira ta faɗa. Yanzu gashi ana maganar kai kuɗi, kai kuma gashi baka nan.
Kai, alhamdulillah. To kaga a wannan maganar bata ni da kaina zan kirawo ka mu tattauna kafin in zo.
To shikenan. To sai ka zo.
Yawwa. Kai.
Alhaji, wace magana ne?
To yanzu ku tsakani da Allah ba daman mai gida ya yi zance sai an tuhume ne?
A'a. Ba haka ba ne ba. Kawai dai dama na so na ji ne. Saboda na ji magana ta ko kaman haka haka dai. Wanda akwai wani a cikinta.
Wai akwai murɗa-murɗa? Yau Allah tuwa saboda namijin da ya kwashi shekaru irin mu ai zance ne ba irin naku ba ne ba. Mu yanzu nan ku yanzu zaurancen nan ma ba iya shuka ba. Gani ke daidai da tuhumar abin da ba ki da ilimi a kansa.
wani kina ina? Ni za ku mai da shashe a cikin gidan nan? Wai ni ya ilahi dan me sai za a riƙa min irin wannan a cikin gidan nan ne? Ya za a in ban da tsabar rashin mutunci sai a bi ni a je a riƙa min leƙe ana ganin wai me za a yi? Da kika leƙa me kika gano? Na ce me kika gano? Saboda tsabar rashin hankali da rashin tunani a cikin gidana kuma sai a riƙa bi ni ana min sanda ana min leƙe ana ganin to sai aka yi yaya? Dan me za a riƙa min irin wannan? In kika sake min irin wannan ba maganan mari ba ko binki a guje tattaka gidan ya a cikin gidan nan sun ga abin da za a yi.
Duka kuma Alhaji, ka bi ta a hankali mana.
Na ce yaƙin bi ta hankali, wannan katuwar zai annabi hankali, wannan katuwar in ta sake min irin wannan a cikin gidan nan da kafa da kafa kawai zan iya sarrafa ta a cikin gidan nan in ga so in ga abin da za a yi. A'a. To menene irin wannan? To ba ita ba, ko ke ce kika je kina dogara sanda kika zo kina wani leko ni sai na fello ki in yi so in ga abin da za a yi.
Ni kuma?
Sai a yi yadda za a yi.
Don Allah don Annabi Daddy ka haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba.
Ita ta mafita kenan ta baka haƙuri. Amma ni nawa mafita ita ce kada Hajiya Rabi ta dawo cikin gidan nan. Idan har ka ga Hajiya Rabi ta dawo cikin gidan nan, ta tona wannan asirin da take tona. Idan ba haka ba kuma ba ita ba dawowa cikin gidan nan.
Oh.
Sannu Umma. Sannu, Allah ƙara lafiya.
Sannu Umma. Umma ai mana. Sunusi.
Na'am.
Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Abin da ya sa na ce ku zo magana zami. Na san wannan ciwon nawa ba na tashi ba ne.
Haba Umma, dan Allah ki daina faɗa haka. In Allah yadda ma za ki samu lafiya.
Ba san abin da duniya take ciki ba, Sunusi. Ni na san tsiyar da na barka a rayuwata. Na san ban yi daidai ba har ga Allah, kuma ban yi wa mutane adalci ba. Da haka nake umarta ku da ku kiyaye haƙƙi tsakanin ku da mahaliccinku. Sannan ku kiyaye haƙƙin ɗan adam.
Dan Allah Umma ki daina faɗa haka.
Zan ba ku labari domin ku kiyaye. Ba na son wani ahalina ya faɗa cikin irin wannan makamancin halin.
أنت القوي ونحن الضعفاء إليك. أنت العزيز ونحن الأذلاء.
Ina na bar wayar?
Wayanka ana ta kira, ka bar shi a ɗaki.
Kai. Har miss call 8.
An kaga dakata malam. Wace ce ita za ta kira kaso 8?
To yanzu ke inda mai wayo ce ke, ai tsaya zaki tunda har na ce bari in kirawo ta, sai ki tsaya in kirawo. Idan na kirawo kowace ce irin mangan da muka yanki ka ji, to sai ki hukuncin da zaki ko?
Kaga dakata malam. Ni ai bana so ta ji muryanka. Idan ko ta taɓa ji to daga yau ya ƙare.
To shikenan. Magana ta wuce. In dai wannan ne da Allah a bar magana. Ni ba na son irin wannan tsakule-tsakulen magana. Banda abinki Allah tuwa safurullah. Hello? Linda. Ni fa irin wannan abun ba na son shi. Business ɗin nan mun yi shi. Amma ki ta mun waya, ki ta mun waya, in rasa ma yin bai ma zan iya gaya miki. Da Allah idan an sauke kaya, na tabbata kaya suna kamfani, zan tura muku kuɗin ku. Ki daina mun waya haka da Allah.
Linda fa na ji ka ce, me ya haɗa Linda kuma da masara?
Ke? Baki san yanzu abubuwa sun canza a ƙasar nan ba? To harkar noma, harkar kayan abinci ba wanda baya yanta. Daga mu har ƙabilanmu kowa ya koma noma. Abinci dole a ci abinci. Dole a ci abinci. Kuma ciki da yake ganin sa ba an yi shi ba ne dan tuwo kawai. Yawwa. Ya shi ciki an yi shi ne dan adana abubuwa.
Mama, hello. Wai mama ni ce yau har Allah ya kawo lokacin aure na. Allah mun gode maka.
Al'amarin Allah kenan Humaira. Yau gashi Allah ya nuna mana mijin da zaki aura. Komai na Allah yana da iyakaci.
Wallahi haka ne. Mama, ni ko kin je kin gaya su kawu?
Na'am. Ai dole ne ma in je in gaya musu. Ko da yawan zuwan da ike. Yau izo gobe izo. Ice na bai kina ta yawo gandandan a cikin gari ba aure. Ai dole ma in je in gaya musu.
To, mama Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Allah shine abin godiya. Allahumma amin.
Yau na gode wa Allah. Yau ni ake maganar aure na.
Ah, ai ba gwanda bi farin ciki. Tabbijan. Allahumma amin.
Alhaji.
Eh,
Abba barka da fitowa.
Ma Nura. To, kana ji na?
Ina jin.
Abin da ya sa na ce ka zo. Ina so ne mu tattauna maganar ku kai da Asama'u. To kuma yanzu gashi ba ta nan, tana can wancan gida wajen babanta ɗaya. Ina so ka je ka same ta a can gida. Kana ji ba? Ya na ga ka ɗan yi sukui haka.
Abba, akwai matsala gaskiya.
Matsala? Ce ta da kai karka je?
A'a Abba, ba ita ta ce mani kan naje ba. Kawai dai na taɓa zuwa gidan ne Alhaji Isa ya kore ni daga ƙofar gidansa kuma ya mini kashedi kada na ƙara zuwa ƙofar gidansa. Kaga idan na koma Sai wata matsala kuma ta daɗa tasowa, shine abin da nake jin tsoro.
Naji. Abin da nake so da kai. Ko ma menene yanzu ni na ce ka je, kuma ina so ka je ɗin. Ko ma menene ne yake faruwa tsakaninku da shi alhajin, magana za ta zo wurina. Ka gane?
To, na gode Abba.
Yawwa.
Ni zan koma, zan je.
To ka je. Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Madalla.
Sauka lafiya.
Me kake leƙa? A tashi mana. Wannan Nura ko?
Eh, ni ne Alhaji, ni ne.
Nura ko?
Ni ne na Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba mana. Nan fa da kira ka fa na maka bayanan nan same ka a gidan nan kana wai kai da ka zo mana sai ka riƙa min gida ne ni? Ran nan ba zan zo same ka fa a nan da kana liƙe liƙen nan. Kuma na maka magana sai da kai ka ƙara zo min nan gidan. Ka sake zo min nan gidan. Gidan ne fa na fa me kaka ne wai?
Alhaji, yanzu ma ba zuwan kaina ba ne ba. Abban sa Asma'u ne ya ce tana nan gidan in zo in same ta. Idan ka tambaye ni in ce shine ya turo ni. Shine abin da ya kawo ni.
Abban sa Asma'u. Ka nufin Alai Shehu? Alai Shehu shi ce ka zo? Shi ya umarce ka da ka zo? Ya gaya ma cewa nan gidansa ne? Gaya maka ya ce da kai nan gidansa ne ba gidana ba ne? Kawai sai kuma yake hukunci ya turo ka ya sake turo min kai ka zo kuma kana ƙara liƙa min gida? Abin da ya ma bayani kenan ko yaya? To bari in gaya maka wani abu. Nura kace sunanka ko? Kai ba Nuran gaske ba ne, na sha gaya ma wannan. Daga yau sai yau kayi sa'a, kayi babbar sa'a. Wanda ya baka umarnin ka zo ya turo ka amini na ne, aboki na ne, kuma siriki na ne. Shi yasa kawai kai wannan sa'ar. Amma ba dan haka ba sai na ci mutunci ka na ta mun saka a nan gurin. In ya so in ga yadda za a yi tunda kai na kula baka da kunya. Amma ba dan haka wannan ga maka sai na ci mutunci ka. Wannan sai na ci mutunci ka ba da haka ba. Ina ga maka kada ƙara ganin ka a nan gurin. Kada sake ganin ka a wannan gidan. Ina ne wannan da ka zo ka riƙa matsa mu haka ni da gidana. Gidan na fa na maka bayani na ce da kai gidana ne, gidana ne. Kuma kawai sai ka tafi wani guri kai banda ba kai sa'a ma siriki na ne ya turo ka da ba sai na ci mutunci ka a nan gurin ba. To dan Allah ka dan sake ganin ka tunda abin naka ya zama rashin mutunci ne. A sake turo min kai din ka kuma sake zuwa ka ga yadda za mu yi da kai. Assalamu alaikum. Ke! Ina zaki?
Sannu da zuwa Abba.
Tambaye ki nake, nace ina zaki?
Na yi baƙo ne shine na je.
Gidan bakon naku gidansu. Nace bakon naku gidansu. A! Wato ke saboda tsabar rashin tunani da rashin hankali da kuma rashin shayi na ma da ba kya yi. Tun a baya na riga na sallama wannan yaron amma ki ƙara zuwa ki ƙara dawo da shi nan gidan. Ko saboda ke baki da hankali. Na gaya miki nace da ke ban kada ƙara ganin irin wannan abin amma kin ƙara kin zo kin damu da shi cikin gidana. To bari in gaya miki gaskiya. Ba dai a nan gidan ba. Ba dai a nan gidan ba. Daga yau sai yau. In kin matsa kin ce lalle dole dole wasu shi wannan wani nuran wani shi kike to sai dai ki koma can gidan ku amma ba a nan gidan ba. Daga can gidan naku in sun ga dama su banka ɗaki zuwa wajen shi Nura. A ana gaya miki ana tuna miki abin da ya kamata ke ba shi ke yi ba. Yana miki karerai wanda an magana an kaɗan to ba shi ne Nura Sharu ba. Bari in gaya miki. In ma taɓa gaya miki to ƙarya yake ba shi ba ne. Amma saboda tsabar rashin mutunci ke a ke dole ana tuna miki abin da ya kamata kuma ke ba shi ke yi ba.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri Na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce. Tunda marainiya